بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatuttuka sun gabata akan abin da ya shafi karatu akan dangane da aƙidun Shi'a da kuma bayanin haƙiƙanin aƙidun sunna, wadda mun yi istishhadi, mun ga wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma da suke mana bayanin wata haƙiƙa, wadda wannan haƙiƙan Alƙur'ani mai girma ya tabbatar mana da cewa sufa waɗanda za su zama imamai ko kuma waɗanda za su zama khulafa, khalifofi na Allah a doron ƙasa, ba za su taɓa yankewa ba, sannan ba za su taɓa ƙarewa ba. Wadda muka ga cewa ayan nan da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa bismillahir rahmanir rahim, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Muka ga cewa malaman Shi'a da malaman sunna sun bayyana cewa in aka yi amfani da ismul jumla ismiya, abin da ake nufi shine dawam da thubut. Wannan cikin khususiyat ɗin jumla ismiya ne. Sannan kuma malamai suka yi bayanin cewa yayin da aka yi amfani da ismul fa'il, shi kansa ismul fa'il yana da khususiya, wadda cikin khususiyat ɗinsa shine dawam da thubut da istimrar. To kaga kenan yayin da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, wannan sanyawan zai ci gaba har zuwa ranar tashin kiyama. Wadda muka zo daga baya muka ga wata ayan wadda Allah Maɗaukakin sarki, wa alaikum salam wa rahmatullah, ya bayyana mana cewa a ayan da yake ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam imamanci, inda yake ce masa bismillahir rahmanir rahim, inni ja'iluka linnasi imama. Muka ga cewa Annabi Ibrahim mubasharatan kai tsaye Allah Maɗaukakin sarki yana bashi imamancin nan, ya ce wa min zurriyati, ya Allah ka sanya wannan imamancin a gado a zurriyana. Allah Maɗaukakin sarki ya amshi wannan addu'a ɗin, inda ya sanya ta a tsatson Annabi Ibrahim, amma ya sanya sharaɗi wadda a gaba Allah da kansa yake cewa la yanalu ahadi adh-dhalimi. Sharaɗin Allah kawai shine azzalumi ba zai taɓa zama khalifa ba, ba zai taɓa zama imami ba. Muka ga cewa kuma zalunci ya rabu gida biyu. Wani lokaci mutum zai iya zama ya zalunci kansa ta hanyar sabon Allah, wani lokaci kuma mutum yana iya zama ya zama ya zalunci waninsa, wannan shi ma azzalumi ne. To daga nan sai zama na cewa sharaɗi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya azzalumi ba zai zama imami ba. Kenan duk wanda zai zama imami dole ne ya zama ma'asumi ne, bai taɓa zaluntan kowa ba, bai taɓa zaluntan kansa ba, saboda Allah ya ce alƙawarinsa imamancin nan ba zai zama azzalumi ya shafe shi ba. Shi yasa muka gani a cikin maganganun da Imam Fakhrul Razi ya kawo a ƙarƙashin wannan ayan, yake cewa duk wanda zai karanta wannan ayan, abun da zai fahimta daga zancen Allah Maɗaukakin sarki shine dole ne azzalumi ba zai zama imami ba, dole ne azzalumi ba zai zama khalifa ba. Amma shi yasa sai yake cewa amma 'yan Shi'a suna amfani da wannan ayan wurin tabbatar da imamancin imamansu, amma mu tunda su sai yake cewa in ka duba cikin alƙalai da khalifofi ba za ka samu wannan sifan ba, duk da cewa ayan ta yi nuni zuwa ga hakan, amma ba za ka samu wannan sifan gare su ba. To don haka wannan ƙa'ida ɗin ta aya sai suka ajiye shi, sai yake cewa to mu yanzu za mu ɗauki zahiri kawai, kawai dai mutum ya zama adali. Wannan shine kauce wanda Imam Fakhrul Razi ya yi alhali yana ganin haƙiƙa. Wadda mun gama da bayani akan ayoyin da suka yi bayani akan wannan muhalli ɗin, wadda muka ga wasu ayoyin ma na daban, wadda a yau kuma za mu shiga ruwayoyi ne kai tsaye, wadda za mu ga a cikin ruwayoyin da za mu yi amfani da su ruwayoyi ne da suke cike da littattafan sunna. Sannan waɗannan ruwayoyin suna bayani akan cewa imamanci da khilafa wani abu ne dawwamamme wadda ba zai ƙare da mutum huɗu kawai ba, ba zai taɓa yiwuwa ya ƙare da mutum huɗu kawai ba, ko kuma a ce shekara 30 kawai imamanci da khilafa ya ƙare. Wannan magana ce mara kan gado, sannan ba ta da madogara a ilimance, wadda mu kuma yanzu gashi muna bayani akan ilimi ne ya tabbatar da wannan haƙiƙa ɗin.
Inda za mu yi amfani da ruwaya wadda wannan ruwayan za mu ga akwai littattafai da yawa na sunna da suka kawo wannan ruwayan. Za mu ga na farko ta zo a cikin Sahihu Muslim, ta zo a cikin Sunan Darimi, sannan ta zo a cikin Khasa'is na Nisa'i, Imamun Nisa'i, sannan baya ga haka ta zo a Sunan Abi Dawud, sannan ta zo a Ibn Majah, ta zo a Musnad Ahmad, ta zo a Mustadrak na Hakimun Naisaburi, sannan ta zo a Zakhair na Tabari, Imamu Tabari sanannen malami ne a duniyar sunna, sannan ta zo a Hilyatul Auliya, sannan ta zo a Kanzul Ummal da sauran littattafai. Wannan ruwaya ce wacce take tabbacacciya, ba mai saɓani a kanta. Ita wannan ruwaya da za mu yi amfani da ita a yau, wadda wannan ɓangaren littattafan hadisi kenan. Sannan in ka tafi cikin littattafan tafsiri, za ka ga Razi ya kawo wannan ruwaya ɗin a littafin tafsirinsa, Tafsirul Kabir. Sannan in ka ɗauki littafin tafsirin Thalabi, shi ma ya kawo. Sannan Annaisaburi shi ma ya kawo a tafsirinsa, sannan Alkhazin shi ma ya kawo, sannan Ibn Kathir shi ma ya kawo a tafsirinsa, da wasu da yawa daga cikin malamai sun kawo wannan ruwaya ɗin. Sannan in ka ɗauki littattafan tarihi da littattafan lugha da yawa, za ka ga sun naƙalto wannan ruwaya ɗin da za mu kawo ta a yau. Wadda ruwaya ce, harshen ruwaya mai take cewa, mai wannan ruwayan take cewa? Ruwaya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin wannan ruwayan ya gwama tsakanin Alƙur'ani da iyalan gidansa. Wanda wannan ruwaya ce da duniyan sunna cike take da littattafansu, bare kuma ɓangaren Shi'a. Don haka an sallama da ingancin wannan ruwayan a duniyar musulunci gaba ɗaya, ba mai inkari. Wadda manzon Allah da kansa ya gwama ahlul baiti da kuma iyalan gidansa, wadda za mu zo mu ga shaidan ɗaya daga cikin manyan malaman sunna ko wasu daga cikin malaman sunna akan wannan hakika ɗin da muke faɗa. Ba wai 'yan Shi'a ba ne suke faɗa kawai, a'a, wannan tabbatacce ne a duniyar musulunci. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gwama iyalan gidansa da Alƙur'ani mai girma, ya ce waɗannan biyun ba za su taɓa rabuwa ba, ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun same ni ranar lahira suna a tare a tafkin Alkausara. Me wannan yake nufi? Me za ka fahimta a matsayinka na mai hankali? Me za ka fahimta a matsayinka na mai jin larabci? A matsayinka na mai tunani? Aka ce maka ga wasu abubuwa ba za su rabu ba guda biyu har sai sun je wuri kaza. Wannan me yake nufi? Wannan duk wani mai hankali, mai ilimi, mai tunani ya san cewa abin da ake nufi shine ɗaya ba zai rabu da ɗaya a hanya ba, dole kowane lokaci tsawon lokacin wannan tafiyan suna tare. Don haka kenan bin zarura kowa ya yadda cewa a cikin musulmi cewa Alƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah ba za su taɓa rabuwa ba har ranar lahira. Kenan ba wani zamani da ba za a samu da za a rasa ɗaya daga cikin ahlul baiti alal aƙalla wadda zai zama ya iya bayanin wannan Alƙur'ani mai girma. Ƙwararre ne, gogegge ne akan bayani akan Alƙur'ani mai girma. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce mu yi riko da su ne su biyun, wanda ya riko da su ba zai ɓace ba. To wani lokaci ta iya yiwuwa ka yi tunanin ma cewa ya manzon Allah, ta iya yiwuwa wani lokaci ya zama akwai Alƙur'ani ba ahlul baiti, ko akwai ahlul baiti ba Alƙur'ani. Ko da a tunaninka wannan ya zo, manzon Allah ya baka amsa, ya ce waɗannan biyun da kake gani ba za su rabu ba har sai sun riske ni a tafkin Alkauthara. To da haka yanzu in mutum ya yi inkarin samuwan imami, to kaman ya yi inkarin maganan manzo ne sallallahu alaihi wa alihi. Wadda ba laifi mu tafi mu je mu karanta mu ga abubuwan da za mu samu dangane da abin da ya shafi wannan haƙiƙa ɗin da muke bayani a kanta. Wanda yake cewa at-tariqu thani, hanya na biyu, ar-ruwayat, hanya na ruwayoyi, waɗanda waɗannan ruwayoyin za su tabbatar mana da haƙiƙan da muke magana a kanta shine imamanci da khilafa wani abu ne tabbatacce har zuwa ranar tashin kiyama. Sai da yake cewa hunaka tawa'if, akwai wasu jumla, akwai wasu tari muta'addida masu yawa minan ruwayat, na daga ruwayoyi na manzo sallallahu alaihi wa alihi, tushir, wanda suke nuni ila anna zahiratal imama mustamirra ghairu munqati'a, cewa wannan al'amari na imama fa wani abu ne mai ci gaba, ba abu ne mai yankewa ba. Naqifu inda ba'dha, za mu tsaya akan wasu daga cikin waɗannan ruwayoyi ɗin.
Saboda ba zai yi a ɗauka duka ba, suna da yawan gaske. Don haka sai ke cewa at-ta'ifatul ula, rukuni na farko na daga waɗannan ruwayoyi ɗin, ruwayat hadithu thaqalain, ruwaya ta hadithu thaqalain, wanda hadithu thaqalain shahararren hadisi ne a duniyar musulunci, ba wanda ya isa ya ma yi inkarin sa, ba wanda yake inkari ba, ba wanda ya isa ya yi inkarin sa, saboda sama da sahabbai 20 da wani abu suka rawaici wannan hadisi din. Wani wadda a wasu masadar din ma na sunna sun rawaito cewa sama da wannan adadin sun rawaito wannan hadisi, don haka ba wanda ya isa yi inkarin wannan hadisi din. Wadda yake cewa hadha alhadith yakadu yakuna mutawatiran, wannan hadisin ya kusa ya kasance mutawatir. Sai ke cewa bal huwa mutawatir fi'lan, kai ba ma haka ba, wannan hadisin a aikace duk wanda ya bincike a aikace zai ga cewa wannan hadisi mutawatir ne, bi ma'ana ba zai ɗauki ƙarya ba, ba zai ɗauki ya zama na cewa an yi ƙarya akan wannan hadisin ba. Sai ke cewa idza luhiza, ta yaya zai zama haka? Idza luhiza, idan aka yi la'akari da majmu'atu ruwatihi, mutanen da suka rawaito wannan hadisin, sahabban da suka rawaito wannan hadisin, min ash-shi'ati was sunna, na daga shi'a da sunna, fi mukhtalafi tabaqat, a mabambantan tabaqat. Menene ake nufi da tabaqat? Shine kamar muna da sahabbai, muna da tabi'ai, tabi'ut tabi'un da sauran tabi'ut tabi'un da sauransu, har zuwa ƙasa ƙasa ƙasa, har zuwa malamai da sauransu. To in ka dubi waɗanda suka kawo wannan hadisin da waɗanda suka rawaito wannan hadisin, ba zai taɓa yiwuwa kai inkarin wannan hadisin ba, zai zama mutawatir ne. Sai ke cewa wa ikhtilafi ba'd ar-ruwat fi ziyadatin naql wa naqisatihi. Sannan wasu ruwayoyin, wasu waɗanda suka rawaito wannan ruwaya ɗin, akwai zaka samu wani wasu ruwat ɗin sun kawo ƙarin wasu lafuzza, wasu ruwat ɗin waɗanda suka rawaito hadisin sun rage wasu lafuzza. Sai yake cewa zaka samu a cikin wannan hadisin, sai yake cewa taqtadhihi tabi'atu ta'addudil waqi'a allati sadara fiha, wanda in ka dubi yanayoyin da manzon Allah yayi bayani akan wannan hadisin, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a wurare mabambanta yana bayanin wannan hadisin, to abu ne mai sauƙi kaga an samu bambance-bambance na abun da ya shafi wannan haƙiƙa ɗin. Sai yake cewa a gaba wa naqlu ba'dihim lahu bil ma'ana, wasu sabon ma, wasu masu rawaito wannan hadisin ne da ma'anansa, ba wai da lafuzansa ba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Sai yake cewa mawdu'ul iltiqa bainar ruwat mutawatir qat'an. Amma akwai wasu lafuzza wadda yaqini ake da su, ba wanda yake da saɓani akan su, tawaturi suke da shi, bi ma'ana an rawaito su ta sigan da ba zai taɓa yiwuwa su zama ƙarya ba, tabbas ne manzon Allah ya faɗi waɗannan lafuzza ɗin. Sai yake cewa hasabul hadith li an yakuna mawdi' i'timad al-bahithin an yakuna min ruwatihi kullum min as-sahih Muslim. Ma'ana hadisi zai iya zama wurin dogaro da la'akari na masu bincike a addinin musulunci, ta yadda idan ya zama na cewa waɗannan duk littattafan sun kawo shi, ba zai taɓa yiwa ya zama hadisi ne na wasa ba. Sahihu Muslim ya kawo wannan hadisin, Sunan Darimi ya kawo, Khasa'is na Nisa'i ya kawo wannan hadisi din, Sunan Abi Dawud ya kawo hadisin, Ibn Majah ya kawo, Musnad Ahmad ya kawo, Mustadrak na Hakim ya kawo, Zakhair na Tabari ya kawo, Hilyatul Awliya ya kawo, Kanzul Ummal ya kawo, wa ghairihim, da wasu daga cikin waɗannan waɗanda ba waɗanda aka ambata ba. Sai yake cewa na gaba kuma me yake cewa? Sai yake cewa wa anna kutubul mufassirin amsalin Razi, hakanan a littattafan tafsiri irin tafsirin Razi, tafsir Fakhrul Razi kenan, ya kawo wannan hakika din shi ma, wa Sa'alabi, hakanan shi ma Sa'alabi ya kawo wanne, Saburi shi ma ya kawo, wal Khazin haka shi ma ya kawo, wa Ibn Kathir, Ibn Kathir ma ya rawaito wannan hakika din, wa ghairihim, da waɗanda ba su ba ma. Sai ke cewa bil idafati ila kathirin min kutubit tarikh, hakanan in ka ƙara ka duba zaka ga da yawa daga cikin littattafan tarihi su ma sun rawaito wannan hakika din. Sai ke cewa haka nan wasiyar wa tarajum, haka nan littattafan sira da littattafan bayani akan mutane na tarajum kenan, su ma sun kawo wannan hadisi din, zaka ga sun nakalto shi. Sai cewa wa ma adhunnu anna hadithan, ba na zaton cewa hadisin da ya kai wannan mataki din yamlik min ash-shuhra ma yamliku hadha al-hadith, ba na zaton cewa zai zama an samu wani hadisi wanda ya kai ya shahara kaman wannan hadisi din. Da wuya ka samu wani hadisi ya shahara kaman hadisi Thaqalain. Da yake cewa wa qad awsalahu Ibn Hajar. In ka duba littafin Ibn Hajar na Sawa'iqul Muhriqa, in ka duba shafinsa na 148, zaka ga inda yake bayani akan wannan hadisi din, inda yake cewa, Ibn Hajar kenan a Sawa'iqul Muhriqa yake cewa thumma a'lam, ka sani cewa annal hadith at-tamassuk, hadith at-tamassuk, cewa hadisin da manzon Allah ya umurni da ayi riko da Alqur'ani da iyalan gidansa, bizalika su ne kenan Alqur'ani da iyalan gidansa, sai ke cewa turuqan kathira, yana da hanyoyi da yawan gaske. Waradat an wannan hadisin ya gangaro an naifin wa 20 sahabiyyan, sahabbai 20 sun kai 25 waɗanda suka rawaito wannan hadisi ɗin. To ta yaya kake tunanin sahabbai 25 za su taru akan ƙarya? Ba sai taɓa yiwa ba. Don haka hadisi ne da tabbacacce ne, ba saɓani a kansa a duniyar musulmi. Sannan haka nan bayan wannan, inda za ka ɗauki al'usulul amma lil fiqh al muqarin, za ka ga shi ma a shafinsa na 164 ya kawo wannan magana ɗin, inda yake cewa akan shi hadisi thaqalain kenan, inda yake cewa akan wannan hadisi ɗin akwai hanyoyi 39 waɗanda suka rawaito wannan hadisi ɗin. Sannan wannan a ɓangaren sunna kenan. Sannan in ka dawo ɓangaren shi'a kuma, hanyoyin da suka rawaito wannan hadisi ɗin sun kai 70, ai 82, hanya 82 a ɓangaren shi'a, hanya 39 a ɓangaren sunna suka rawaito wannan hadisi ɗin, wanda shine hadithu thaqalain, wanda hadisi ne da an sallama akan ingancinsa, ba wani malamin da yake inkarinsa. Hatta Ibn Taymiyya, duk ƙiyayyansa da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, bai isa yayi inkarin wannan hadisin ba. Sai yake cewa bal fi nafahat al azhar fi khulasati abaqat al anwar, in ka duba wannan littafin lil Imam as-Sayyid Hamid Husaini, ya kawo inda yake cewa zakar anna hadha al hadith, ya ambaci cewa wannan hadisin rawahu anin nabi, waɗanda suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akthar min 30 sahabiyyan, sama da sahabbai 30 suka rawaito wannan hadisi din. Sai yake cewa wa ma la yaqilu an 300 alim, malaman da suka ɗauko suka nakalto wannan hadisin kuma sun ba za su gaza malamai 300 ba. Ma'ana sahabbai 30 sun rawaito ko sama da haka, sannan sama da malamai 300, malaman da ba za su gaza 300 ba sun rawaito, sun nakalto wannan hadisi din. Min kibari ulama'i ahli sunna, daga cikin manya-manyan malaman ahli sunna, mutum kusan 300 ko sama da 300 suka rawaito wannan hadisi din. Sai ke cewa fi mukhtalafil ulumi wal funun, amma bambantan ilmumuka da bangarori, sira, tafsiri, lugha da sauransu. Wa fi jami'il asar wal qurun, haka nan a mabambantan zamuna malamai sun rawaito wannan hadisi din. Sai yake cewa bi alfadhin mukhtalifa, da lafuzza mabambanta, wa asanid muta'addida, da kuma sanad din hadisi mabambanta. Wa fihim arbabus sihah, haka nan a cikin waɗanda suka nakalto wannan hadisin akwai ma'abota sahihai sanannu, wal masanid, da kuma ma'abota Musnad kenan, Musnad da muke da su, Musnad Ahmad, Musnad Ibn Majah da sauransu. Wa immatul hadith wal tafsir wat tarikh, duk waɗannan malaman tafsiri da hadisi da tarihi sun rawaito. Huwa hadithun sahih mutawatir bainal muslimin, hadisi ne ingantacce wanda ya inganta, an yi ittifaki, an yarda da shi, ba musulmin da yake inkarinsa. Wadda yake cewa lisanul hadith kama fi riwayati Zaid bin Arqam. Yanzu mu zo kan shi nassin hadisin. In muka ɗauki a cikin waɗanda suka rawaito shi akwai Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam shahararre ne, ba wadda ya zama na cewa yana da ilimi da ittila'i akan sahabbai wadda bai san Zaid bin Arqam ba. Wadda Zaid bin Arqam ya rawaito da wannan lafazi din, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa yake cewa inni taraktu fikum, lalle ni na bari a cikinku, zan bari a cikinku, ma in tamassaktum bihi, abunda idan kuka yi riko da shi, lan tadhillu ba'di, ba za ku taɓa bata ba a bayana. Lafazin Zaid bin Arqam, Kitabullahi, littafin Allah. Littafin Allah sai ya bayyana sifansa, hablun mamdud bayna minas sama'i ila al-ard. Littafin Allah wata igiya ce muttasila, tsayayya, wadda tun daga sama har ƙasa take. Sannan na farko kenan, wa itrati ahla baiti, sannan sai iyalan gidana tsatsona. Waɗannan biyun su ne idan kuka yi riko da su a bayana ba za ku taɓa bacewa ba. Walai yaftarika hatta yarida alayya alhawd. Sannan waɗannan biyun ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun riske ni a tafkin Alkausara. Ranar lahira kenan, har ranar tashin kiyama ba za su rabu ba. Sai yake cewa fanzuru, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda ya san abin da zai faru, Allah madaukakin sarki ya sanar da shi abin da zai faru, cewa mutane ba za su bi iyalan gidansa ba da yawansu. Bilhassali bayan ma ba za su bi su ba, a'a, kashe su za su yi, walakanta su za su yi, tozarta su za su yi. Bilhassali ma ba ma sa so su ji ana kiran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mafiya yawan mutane haka za su yi. Shi yasa manzon Allah yake cewa fanzuru kaifa takhlufuni fihim, ku dubi yadda za ku zama khalifofina a cikin iyalan gidana na a cikin iyalan gidana. Ku dubi ta yadda za ku wakilce ni wurin kula da iyalan gidana. Ku dubi yadda za ku yi riko da iyalan gidana a bayana. Wannan manzo Allah ya riga ya san abin da zai faru, Allah ya sanar da shi, shi yasa yake wannan magana din. Saboda yanzu sai da yake cewa in ka dubi wannan ruwaya din, an ce akwai abubuwa guda biyu in mun riƙe su ba za mu bata ba. Sannan aka ce ba za su rabu ba har zuwa ranar tashin kiyama. Me wannan yake nufi? Sai ke cewa muqtada adamu iftiraq al-itra anil qur'an al-karim. Abun nufi, abun da zai hukunta kasancewan itira da iyalan gidan manzon Allah ba za su taɓa rabuwa ba har zuwa ranar tashin kiyama, sai ke cewa huwa baqa'ul itra ila jambil qur'an ila yawmil qiyama. Shine dole a kowane zamani, a kowane lokaci za a samu itira na manzon Allah, tsatso na manzon Allah wanda yake tare da alqur'ani, wanda ba zai rabu da alqur'ani ba a magana da aiki har zuwa ranar tashin alkiyama. Manzon Allah ne ya faɗa. Sai yake cewa sannan baya ga haka wa adami khuluwi zaman min al-azmina minhum. Sannan wannan maganar manzon Allah tunda ya ce ba za su rabu ba, to ba zai taɓa yiwa a samu wani zamani da ba ɗaya daga cikin su ba. Dole ne suna tare a dukkan tsawon zamanunnuka. Sai ke cewa li'annahuma, saboda su biyu, Qur'ani da iyalan gidan manzon Allah, lai yaftarika, ba za su taɓa rabuwa ba hatta yarida alayya al-hawd, har sai sun riski manzon Allah a tafkin Alkawthara. Shaida da tabbaci daga ɗaya daga cikin malaman sunna, wadda shine shahararre babban malami Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa na Sawa'iqul Muhriqa, in mutum ya duba shafinsa na 149 zai ga inda yake bayanin wannan haƙiƙa ɗin akan hadithu Thaqalain, inda yake cewa Ibn Hajar yake cewa wa fi ahadith alhath ala tamassuk bi ahli albayt isharatun. Yake cewa a cikin hadisai waɗanda suka yi nuni da a yi riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akwai nuni. Me wani irin nuni ne Ibn Hajar a cikin hadisan nan? Ibn Hajar yake cewa ila adami inqita'i muta'ahhilin minhum, ba zai taɓa yiwa a samu wani zamani wadda za a rasa wadda ya cancanta daga cikin Ahlul Baiti alaihi salam, wanda ya cancanci ya zama mai bayani na Alƙur'ani mai girma ba. Sai ke cewa littamassuk bihi, wadda ya zama ya cancanci a yi riko da shi, tunda manzon Allah ya ce a yi riko da su su biyu ba za a rabu ba. Ga Ibn Hajar yana fassara wannan hadisi din da kansa, inda yake cewa ma'anan a yi riko da su ba za a rabu ba, kamar yadda manzon Allah ba za su rabu ba har ranar tashin kiyama, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Yake cewa Ibn Hajar yake cewa riko da su din yana nuni zuwa ga cewa har lokacin tashin kiyama ba za a taɓa rasa wani daga cikin Ahlul Baiti wanda ya dace a yi riko da shi ba. Tunda inda zai zama an samu wani zamani da an rasa wanda za a yi riko da shi daga cikin Ahlul Baiti alaihi musallam, to kenan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zama ba daidai ba ne, wa iyazu billah. Manzon Allah ne ya ce a dukkan zamuna Alqur'ani da iyalan gidana ba za su rabu ba. To kaga kenan wannan maganan yana nuni zuwa ga cewa dukkan zamuna dole ne a samu wanda ya cancanta a yi riko da shi a iyalan gidan manzon Allah, sannan dole ne a samu Alqur'ani. Wannan kenan. To sai ya ci gaba da cewa kama anna, kaman yadda ya zama na cewa Kafin mu iso nan sai yake cewa littamassuk bihi ila yawmil qiyama, a cikin Ahlul Baiti ba za a taɓa rasa wanda za a yi riko da shi ba har zuwa ranar tashin kiyama. Sai yake cewa kama annal kitab al aziz, kaman yadda kitab al aziz littafin alqur'ani mai girma kenan, shi ma kadhalik ba zai taɓa zama bai cancanta a yi riko da shi ba har zuwa ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah madaukakin sarki yayi bayani akan cewa inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafiz. Mu muka saukar da wannan alqur'ani, azzikir alqur'ani ne a nan, sannan mu ne za mu kiyaye shi. Dan haka har zuwa ranar tashin kiyama alqur'ani wanzajje ne, har zuwa ranar tashin kiyama Ahlul Baiti alaihi salam wanzazzu ne. Sai ke cewa wali hadha kanu amanan li ahli al-ard. To saboda haka ne ma suka kasance amana ga ma'abota ƙasa. Saboda mene? Manzon Allah ya ce idan aka yi riko da su ba za a taɓa ɓata ba. Idan aka yi riko da su ba za a taɓa ɓata ba. In aka yi riko da su, aka yi riko da alƙur'ani, ba za a taɓa ɓata ba. In muka haɗa wannan za mu ga cewa hadisin baya da muka karanta manzon Allah ya ce iyalan gidana amana ne ga ma'abota ƙasa. To kaga kenan in aka yi riko da su ne ake cikin amana, amma duk lokacin da aka yi watsi da su, aka ƙi riko da su, to tabbas tabbas abin da zai faru shine ba wannan amana ɗin. Shi yasa zaka ga yanzu dukkan ƙasashen musulmi saboda ƙin riko da wasici na manzo sallallahu alaihi wa alihi suna aljihun kafirai ne. Suna aljihun kafirai ne. Saboda mene? Ƙasƙancin da suka ɗora wa kansu. Innal izzata lillah. Al'izza ta Allah ne maɗaukakin sarki. Sannan ga wanda Allah ya ce abi, sannan ga waɗanda manzon Allah ya yi bayani akan ayi riko da su, ba za a taɓa ɓata ba har zuwa ranar tashin kiyama. Amma gudun wannan da rashin riko da su shi yasa ya jefa al'umman musulmi a yau a cikin halin da suke ciki. Wannan a fili yake. Wannan maganan manzon Allah ne, Ahlul Baiti da alqur'ani ba za su taɓa rabuwa ba har zuwa ranar tashin kiyama. Kenan kowane lokaci da kowane zamani dole ne a samu wanda ya cancanta a yi riko da shi daga cikin Ahlul Baiti alaihi salam, kamar yadda Ibn Hajar yake bayani akan wannan hakika din. Wadda wani abu ne bayyananne, dukkan mai hankali mai ilimi wanda yake bincike ya kuma yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai ga magana ce da ba yadda za a yi ta dole a karɓe ta. To amma son zuciya ne yake hana mutane su karɓi hakika. Duk daga hadisin malaman sunna sun rawaito littattafai mun ambato sama da 10, amma duk sun rawaito wannan hadisin, sun nakalto wannan hadisin. Sahabbai mun ga cewa sama da 20 da wasu malaman ma sun ce sama da 30 da sun rawaito. Malaman sunna suke bayani akan cewa sahabbai kusan 30 ko sama da 30 sun rawaici wannan hadisin. To amma an ƙi yin riko da wannan hadisin, an ƙi yin riko da wannan hadisin da gangan, ta yadda yanzu in ka zo kana ma magana akan Ahlul Baiti ka zama wani sabon abu, ka zama wani bakon abu abun kallo, wanda shine addini na hakika. Dan haka yanzu wannan daga wannan hadisin nan ya tabbatar mana da cewa khilafa da imama wani abu ne da mai ci gaba ne har zuwa ranar tashin kiyama, ba zai taɓa yankewa ba. Saboda mene? Manzon Allah ya ce Ahlul Baiti da alqur'ani ba za su taɓa rabuwa ba har zuwa ranar tashin kiyama. To dole ne a kowane zamani a samu wanda ya cancanta a yi riko da shi a cikin Ahlul Baiti, kamar yadda alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Alƙawarin manzon Allah kuma alƙawarin Allah ne, Allah kuma baya saba alƙawarinsa. Dan haka muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa mu wurin riko da wannan igiya mai ƙarfi, sannan kuma ya tabbatar da mu a kanta, ya kashe mu a kanta, sannan ya tashe mu a kanta. Muna fata Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Inda mai tambaya insha Allah ta'ala yana iya rubutawa sai ya zama an amsa masa. In kuma babu tambaya insha Allah ta'ala sai ya zama mun kawo ƙarshen shirin haka. Na'am, to ina ga dai zahiri shine tayyi babu mai tambaya din insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.